Zan sa mana wani ɗan kilif mu ji, in ya so kuma bayani sai ya biyo baya.
Makari Shehu Ibrahim da ya yi tafiya ya yi tafiya. Ya ce, wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan fa Ahmadu fardun jawharun la yuqassama. Ya ce, ko ina ne ce da fasar da hadar kawo. ولو لا تلفي لياتا فإنه لفزرت هذا الكون إذ كان مرسلا. Shi ne ba ce wala wala ya rasu. Ka gane ko? Ai wannan ba wani abu. Shi Ibrahim ce, ya Rasulullah, ya annabi, wala guda ba dan kai ba, annabi ba, annabi ba dan kai ba. La tulfi da ba a samu layadin wani abin haihuwa duniya ba sama ba ƙasa ba wani abu haihuwa. Duk wani abu haihuwa da ba shi. Wala guda ba dan kai ba annabi la tulfi layadin. La wallahi tallahi ba za ka harin gauni kai ne irin halitta. Idan manzo Allah shi ne irin halitta. In an ce halitta, mai wanda menene? Ni ba.
Halitta.
Kai ba.
Halitta.
Sama ga.
Halitta.
Ƙasa ba.
Halitta.
Sai shi ba.
Halitta.
Shi ba ya ce wallahi tallahi manzo Allah shi ne irin halitta.
Wanda zai sanar da sauran.
Idan za a yi shuka ya me yake nema?
Iri.
To manzo Allah shi ne irin, shi gero ne, shi dawa ne, shi yakuwa ne, shi doya ne, shi mutum ne, shi aljani ne, shi dan iska ne, shi mutum ne, shi menene, shi na fasara ta hazar yau.
Shi masara
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan kun ji abin da wannan tsinannen tsoho ya faɗa, Allah ya tsine masa. Da duk waɗanda suka faɗi wannan maganar yake hakaitowa, Allah ya tsine musu. Kai tsaye yana faɗa cewa Shehu Ibrahim ne ya faɗa, kuma ya jawo baiti, kuma sannan ya yi sharhi. Abinda a satin can muka faɗa wanda da yawa wasu ba su fahimta ba, yana daga cikin tsiyar da aka dasa wa al'umma a ce kowa ya faɗi abin da ya ga dama game da annabi. Mai Alburda ya ce wansub ila zatihi ma shi'ita min ƙaramin, wansub ila zatihi ma shi'ita min izami. Wai duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na girmamawa, duk abin da ka ga dama ka jingina wa zatin annabi na karamci. Wanda wannan kuskure ne, buɗe ƙofar sharri ne. Kamata yayi a ce ka jingina abin da ya tabbata ba abin da ka ga dama ba. Wansub ila zatihi ma sabata min izamin, wansub ila zatihi ma sabata min ƙarami. Wannan shi ya dace, amma ba abin da ka ga dama ba. Domin daga wannan abin da ka ga damar to mutane suka saki bakinsu a haƙƙin annabi suke faɗar abin da suka ga dama. Yanzu dai kun ji misalan da wannan tsinannen tsoho yake faɗa har da zagi. To wannan maganar kada wani ɗan Tijjaniya ya zo ya muku ƙarya ya ce ba shehunnansa ne suka faɗa ba. Shi yasa tun da tsohon nan ya faɗa, kun ji wani malamin su ya fito ya yi magana? Wannan kilif ɗin yanzu ya yi wajen sati yana yawo. Abin da yasa muka yi shiru ba mu ce komai ba sai da muka yi bincike, tsohon ɗan wata jiha ce, ba ɗan Kano ba ne. An gaya mana wata jiha ce daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Mu ba za mu ce a je a far masa ba, amma muna kira ga dukkan musulmi na jihar da yake su haɗa kai su kai shi ƙara kotu. Zagi ne ƙarar na rashin mutunci yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan zagin da bakinsa ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa. To ni kuma zan ƙara, Shehu Tijjani ma ya faɗa, gashi a Jawahirul Ma'ani inda asalin maganar take. Idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir, juz'i na 1, shafi na 60, fasali na 2, faslun fi fadli wurdihi, fasalin da yake magana akan falalar wurdinsa, ana nufin wurdin Shehu Tijjani. To a farkon paragraph ɗin Shehu Harazimi ya ce wasa altuhu radiyallahu anhu an ma'ana salatil fatihi lima ugulika. Na tambayi Shehu Tijjani game da ma'anar salatul fatihi lima ugulika. Da tafiya tai tafiya sai ya zo sai yake cewa cikin amsoshin da Shehu Tijjani ya bashi, ya ce awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadratil ghaibi, farkon abu da Allah ya samar a duniya daga halarar gaibu, ma'ana daga babu.
Huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine ran Annabi Muhammad. Ba shine abin da suke cewa Annabi shine irin kowace halitta. Ma'ana ya ce idan za ka yi shuka me kake nema? Iri. To da haka suka ce wai Annabi shine irin kowace halitta. Duk wata halitta da kaga Allah yayi, wai manzo Allah shine irinta, daga jikinsa ta fita. Shine har kalmar da ya faɗa mummuna, Allah ya isa. To shine ya ce thumma nasalallahu arwahal alami, daga nan ne Allah ya ci gaba da tsatsantar da rawukan halittu baki ɗaya. Sai ce min ruhihi sallallahu alaihi wasallam, duk daga ran Annabi. Sai ce war ruhu huna, abin da ake nufi da rai a nan, huwal kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami, ita ce kaifiya, yanayin da da shine aka samu rayuwa a jikin jukkuna. Wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallam al ajsamun nuraniyya, kuma daga ran Annabi ne aka halicci jikin mala'iku, jukkuna masu haske. Sai ce kal mala'ikati, kamar mala'iku, wa man bahahum, da wanda yake kama da su. Sai ce wa ammal ajsamul kathifa zulmaniyya, amma jukkuna masu kauri wanda suke da duhu, fa inna ma khuliqat minan nisbati saniya, su an halicce su ne ta ɓangare na biyu, wai na ran Annabi. Dan wasu sun ce wai ran Annabi yana da ɓangare biyu, ɓangaren haske da ɓangaren duhu. To ɓangaren hasken da shi wai aka halicci mala'iku da makamantansu. To ɓangaren duhun su kuma an halicci wasu halittar daban, su ma min ruhihi, na daga ran Annabi. Sai ce fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallam, domin ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nisbataini, bangarori biyu, afadahuma alal wujudi kullihi, wanda Allah wai ya kwararo shi zuwa ga halittu duka. Sai ce fa nisbatul ula, ɓangaren farko, nisbatun nuri, shine ɓangaren haske almahab tsantsa. Sai ce wa minhu khuliqatil arwahu kulluha, daga nan ne aka halicci rawuka duka, wal ajsamun nuraniya, da jukkuna masu haske, allati la zulmata fiha, wanda babu duhu a cikin su, shine kamar mala'iku da ya faɗa a can. Sai ce wan nisbatu saniya, ɓangare na biyu wai na ran Annabi, min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallama, daga ɓangaren ran Annabi sallallahu alaihi wasallama, nisbatu zulm zalami, ita ce ɓangaren duhu. Sai ce wa min hadhihi nisba, daga wannan ɓangare ne khuliqal ajsamu zulmaniya, aka halicci jukkuna wanda suke da duhu. Sai ce kashayatsini, kamar shedanu. Shehu Tijjani shi ya fara faɗar wannan cewa daga jikin Annabi aka halicci shedan. Shi yasa a yau za su kalli manzo Allah su ce wal iyazu billah, shi ma shedan ne, ma'ana wai daga jikinsa shedan ya fita, kamar yadda wannan ya karɓi kalmar zagi ya jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ba wannan dan dagajin tsohon kazami ya fara faɗar wannan maganar ba, shehunnansa kazamai wanda suka gabace shi ta fuskar wannan kazanta su suka fara faɗa. Ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa, ba wanda ya fito ya ce ƙarya yake yi, baitocin waƙa ya fito ya faɗa. Kuma kai da jinsa ka san ɗan me, ɗan Tijjaniya ne, ɗan faira ne. Ba mu muka faɗa ba, bare ka ce shari muka yi muku, mu ƴan izala ne. Kuma ga abin a littafin ku. Sai ce wasairul ajsamil kathifa, haka sauran jukkuna masu kauri, wal jahim, Shehu Tijjani ya ce har wutar jahannama ma, wa darakatiha, da matakanta, duk daga jikin Annabi aka halice su. Yace kama annal jannata, wai kama yadda aljanna wa jami'a darajatiha, da dukkan hauhawarta, khuliqat min nisbatin nuraniya, ita ma an halicce ta ne daga ɓangaren jikin Annabi amma na hasken. Sai ce fa hadhihi nisbatul alami kullihi ila ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine in ka dunkule halitta duka sun koma ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan duk zaurancen bayan zagin Annabi da ke ciki, babu aya ba hadisi, ba wata aya da ta ce an halicci komai daga manzon Allah, babu ita, babu ita. Ba wani hadisi da ya ce an halicci komai daga Annabi Muhammad, babu shi, ƙarya ne. Duk abin da ake haɗawa construction ɗin Larabci ne a ce hadisi, amma ƙarya ne, babu shi. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, waɗannan mutane da suke cewa su ne masoya Annabi ko masu kare Annabi, Allah yana ta tona asirinsu. Ba mun faɗi wannan ba ne dan su, mun faɗa ne dan mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana na bayanin gaskiya, kuma dan sauran masu raunin imani da raunin fahimta waɗanda har yanzu suke musu kallon wai musulmai ne, wai kuma masoya Annabi ne. Wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ya yarda da aƙidun da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban, kuma ba abin da suke face ruguza musulunci. Abin da zai baka mamaki, wannan shegantaka da wannan tsohon banza yayi, ba wani dan Kadiriya da ya magana akan ta, ba wani dan Tijaniya da ya magana akan wannan, ba wani dan Shi'a da ya magana akan wannan.
Kuma duk in an yi magana sun cika gari da kiɗe-kiɗe don su ruɗa al'umma, wai su ne masoya annabi. Mutum ya fito.